A kamar yadda kuke gani, wannan da ita ce babbar 'yar Abubakar Shekau, wannan kasurgumin ɗan ta'addan nan kuma shugaban ƙungiyar nan ta Boko Haram wanda aka kashe shi. A yanzu haka dai yarinyar ta fito ta koka, sannan ta gaya wa duniya irin halin da take a ciki. Yarinyar dai kyakkyawa ce kuma tana da ilimin addini ƙwarai da gaske, wanda a cikin bidiyoyinta ko kuma idan kun leƙa shafinta na sada zumunta ba ta wallafa komai face karatun Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ta kasance mai shiga ta kirki, a koda yaushe za ka same ta cikin hijabi. Sai dai babban ƙalubalen da take fuskanta a wannan rayuwar shine mijin aure, inda ta ce har yanzu tun da ta taso ta kuma fara girma ba ta taɓa samun namiji ƙwalli ɗaya da ya nuna sha'awarsa ga aurenta ko kuma ya yi soyayya da ita ba, inda ta ce wannan abu ba ƙaramin ci mata tuwo a ƙwarya yake ba, kuma yana matuƙar ɗaga mata hankali a cewarta, inda ta ce ita ba ta yi wa al'umma laifi ba kuma ba ta yi wa duniya laifi ba, amma me yasa duniya take hukunta ta a haka? Kamar yadda za mu saka muku a cikin bidiyon da yake gaba ku kalla, za ku ji cikakken ƙarin bayanin maganganun da yarinyar ta yi da kuma yadda ta koka kan yadda ta rasa mazajen aure ko kuma masoya. Shin anan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku? Shin za ka iya auren wannan budurwa ga ta kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, ko kuma ba za ka iya auren ta ba? Idan za ka iya auren ta, ka rubuta mana yes a comment section. Idan kuma ba za ka iya auren ta ba, ka rubuta mana no a comment section. Ku kalli wannan bidiyo, sannan idan wannan shine karon ku na farko, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyoyin mu a ko da yaushe da zarar mun ɗora. Ku kalli cikakken.